Kowa mai komai wanda ya dasa ne kaddara wasa, amincewarsa, horewarsa, kawun wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a a Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a kuma jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau ma kamar kullum gashi Allah Ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul Araf. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 156. Yau Juma'a 22 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Za mu matashiya da farkon aya ta 157, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
To bayan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi mana bayanin rahamarsa ta yalwaci dukkan komai, sai dai waɗanda suke cin gajiyarta, suke samun fadamar rahaman Allah, su ne masu taƙawa, wanda kuma suke ba da zakka, sannan kuma su ne waɗanda suke imani da ayoyin Allah. To Yahudawa da suka ji haka sai suka ce mu muka fi cancanta ko da wannan, ma'ana wannan rahaman tamu ne. Su Yahudawa sun fi kowa shigantaka, amma sun fi kuma kowa jingina kansu zuwa ga Allah da rahaman Allah. To shine Allah Subhanahu wata'ala sai ya ba su ansa, in kuɗin ne to ga sufa. Allabina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya. Allah ya ce waɗanda rahamansa ke saduwa zuwa gare su, su ne waɗanda suke bin manzan nan wanda yake ummi. Allabina yajidunahu maktuban indahum fit tawrati, wanda suffan shi wannan manzan yana cikin Attaura a rubuce, wal Injil, haka ma akwai shi a cikin Injila. Ya'murhum bil ma'ruf, sannan kuma yana umurtansu da aiki mai kyau, wa yanhahum anil munkar, sannan yana hana su mummuna aiki. Shi siffan manzan kenan. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, sannan yana halasta musu abubuwa daɗaɗa.
Da abu mai daɗi sai ya zamo in ya zo sai ce wannan halas ne. Wa yuharrimu alaihimul haba'itha, sannan kuma yana haramta musu ƙazanta. Ma'ana duk wani abin da yake habis ne, ƙazanta ne ga gangan jiki, ƙazanta ne ga ma'amala, ƙazanta ne ga addini. Shi annabin da ya zo sai ce wannan haramun ne. Wa yadau anhum israhum, sannan kuma yana cire musu nauyayen abubuwa wanda da ya zo ya same su da shi, sai kuma ya zamo sauƙi gare su. Wal aglal allati kanat alaihim, sannan kuma da kulle-kulle wanda ta kasance a kansu. Su mabiya at-Taura da Injila, abubuwa masu tsanani. Allah ya ce fallabina amanu bi, to waɗanda suka yi imani da wannan manzan, wa azzaruhu, sannan kuma suka ainihin girmama shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'u nuran ladhi unzila ma'ahu, sannan suka bi hasken nan wanda Allah subhanahu wataala ya saukar tare da shi, shine Qur'ani. Ula'ika humul muflihun. Allah ya ce wa'innan su ne masu rabauta. A cikin wannan aya akwai abubuwa guda shida da za mu fa'idanta da su. Abu na farko shine ashe biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke sa Allah subhanahu ta'ala ya yi mabayi rahama. Domin da ya zo da batun suffa sai ce allabina yattabi'una rasula, su ne waɗanda suke bin manzo. Kenan biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine sila da zai sa bayi su samu rahama, domin manufan turo shi kenan. Wa ma arsalnaka
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa ma arsalnaka, ba ma aiko ka ba, illa rahmatan lil alamin, sai din tausayi ga talikai. Kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duniya tana cikin ni'yasu, cikin fitina, komai a dagule yake. Rayuwa dai ba tabbas na 'ya'ya mata. Dukiyanka baka da tabbas, za a ƙwace shi. Mutunci ba tabbas, za a keta shi. Amma zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai kame hannun azzalumai, sai ya zama tausayi ne ga mutane, tausayi ne hatta dabbobi. Ilimin fahimci wannan da kyau. Shi yasa duk mutumin da ya ƙi bin manzan Allah, Allah ba zai masa rahama ba. A wani wurin Allah ya ce wa adi'ullaha wa adi'ur
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Allah ya ce wa adi'ullaha wa adi'ur rasul, ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Allah ya ce la'allakum turhamun, tabbas Allah zai tausaya muku. Duk wanda ya bi Allah, ya bi manzan Allah, ba zai sha wahala ba duniya, ba zai sha wahala ba lahira. Ilimin gano wannan da kyau. Ke dai ki yadda za ki bi Allah, za ki bi annabi, ki bi shari'ar Allah, za ki sha wahala. Allah ya faɗa a wurare da yawa, faman tabi'a hudaya
فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
ومن أعرض عن
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah ya ce faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'ata, fala yadhillu wala yashqa. Allah ya ce ba zai bace ba kuma ba zai tsiyace ba. In dai zaki bi Allah, ki bi manzan Allah, ba tsiya tare da ki. Ko an ganki ba ko sisi, sai asirin ki ya rufu. Wallahi sai Allah ya rufa miki asiri. Ai bin Allah da ake kwatantawa da ƙoƙarin fito da matsayin manzan Allah, shi yasa ga duk wahalan in ta zo sai ta bar mu.
Za a gama ƙero ta, amma wallahi da ta shigo mu sati ɗaya, sati biyu, mun saba da ita. Ba wani abu ya sababa da haka ba, bin Allah ne, bin manzan Allah ne. Faman tabi'a hudaya fala yadullu wala yashqa. Wa man arada an dhikri, duk wanda ya kauda kai ga ambatona, sai ce fa inna lahu ma'ishatan danka, tare da shi akwai rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, Allah ya ce za mu tashi shi ran lahira yana makaho. Inda zaki ija Allah, ki ija manzan Allah, wallahi ko nawa kika tara, sai Allah ya jefa miki azaban zuciya. Kila mun gano wannan da kyau. So daga abu na farko kenan biyayya ga Allah da manzan Allah shike sababar da rahama, domin ya ce allazina yattabi'una rasula. Abu na biyu, annabiyal ummiya, shi annabi ne wanda yake ummi, ma'ana shi martaban shi, mu'ujizansa, shi ummi ne, baya rubutu. Kafin zuwan Qur'ani bai rubuta da hannu. Kafin zuwan Qur'ani ba wani wanda ya taba mai shifta ya karantar da shi, amma kuma yanzu ya koyar da duniya. Ba wani a cikin mutane da zai yi tutiya ya ce shine malamin manzan Allah. Kuma ba ka iya karantarwa, ai sai ka karanto. Haka ne ko ba haka ne ba? Yanzu alarama da yake ta zubo mana ayoyi, an haife ka da shi ne? Aku sha mamaki irin zufan da ya yi kafin ya zubo wannan ayoyi. To amma shi manzo Allah ba haka bane. Wa ma kunta tatalu min qabli
وما كنت تتلو من قبل من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Haka. Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qabli, kai baka kasance kana karatu ba kafin a annabtar da kai, baka karantawa. Wala tahutuhu bi yaminik, baka rubuta da damanka. Allah ya ce da an samu haka, idan lartabal mubtilun, da mabannata sai sun yi shakka. Kana zuwa da Qur'ani su ce irin na jiya ne. Amma da shi sai gashi Allah ya sa ya karantar da duniya, ba inda shiriyar manzon Allah bata je ba. Kuma shekara 23 ba wani inda zaki tsaya wallahi ba qala Rasulullahi a wajen bashi. To karantaswan shi ya bi ki har bayi, ya bi ki har bacci, ya bi ki har mafarki, duk sakan minti billahi lazi koyarwa manzo Allah shekara 23. Sauka shi ɗaukaka ne gare shi. Amma ke rubuta mana sunanki, wallahi kun san ba mi boko ba. To rubuta mana da ajamin mana ko Muhammadiyya, wallahi ai duka abin ba dai ganuwan. To wallahi ke kaskantacciya ce, jahila ce ke, wallahi baki da wuri. Jahili ba shi da wuri. Wani asari na Imamu Shafi'i ya ce al'insani bila ilmi muzammumun wal ilmu bila mali mudayyiqun. Ya ce mutum ba tare da ilimi ba, ga mutum ba ilimi, ya ce abin zargi ne. Ko me kika aikata sai an zarge ki saboda jahilci. Ya ce wal ilmu bila mali mudayyiqun, ilimi kuma ba kuɗi, ya ce takaitacce ne, kuntatacce ne, ba zai nisa ba. Yanzu kafin tafsirin nan abubuwa nawa aka hada wanda siyo su aka yi, mic ɗin nan siyo su aka yi, kayan ɗaukan nan. Yanzu ana nuna ma duniya mutane ne miliyoyi suke fa'idanta, sai da kuɗi, in ba kuɗi ya takaita.
Ya takaita. Isa kuma masu da'awa ne, da'awanka ba ta tasiri, ba ta ƙarfi a kaita inda ya kamata, wallahi sai Allah ya rufa maka asiri. Muna da malamai da yawa kuma jigajigai ne, abin da ya sa ba amfanuwa da su shine Allah bai wadata su ba. Isa kullun addu'a muke, Allah ka ƙara wadata mu. Wannan asarar na Imam Shafi yana da matuƙar muhimmanci, wannan baiti. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka da kin zauna ba ilimi, to kaskanci ya same ki, baki da bambanci da dabba. In aka zo ana bayanin tumakai, sai ke kuma ki ce ke tinkiya ne amma mai sa hijabi. Ilimin gano wannan da kyau. Tinkiya ce mai sa sutura. Kuma wasu ku bi da kyau za ku ga tumakai ne. Ilimin gano wannan da kyau. Abu na uku da za mu sama shine siffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin Attaura da Injila, domin ya ce allazina yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil, wanda suka samu siffan nashi a rubuce a wajensu a cikin Attaura da Injila. Allah sai da ya kawo siffan manzan Allah. Suratul Baqara ta ce allazina atainahumul kitaba
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Sai ya ce
وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Alhaqu.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah ta'ala ya ce allazina atainahumul kitaba sune waɗanda muka ba su littafi. Allah ya ce ya'rifunahu, suna sanin sa, suna sanin littafin, suna sanin na'at Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama ya'rifuna abna'ahum, kaman yanda suke sanin 'ya'yansu. Abdullahi bin Salam ya ce ran da naga annabi naga na san shi. Ya ce kai kaman yanda na san ɗana. Ya ce kai yanda na san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ɗana zai iya ɓace mu amma annabi bai ɓace mu ba. Allah ya ce wa inna fariqan minhum, wasu ɓangare daga cikinsu, la yaktumuna alhaqa, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhali suna sani, suna ɓoye siffan manzan Allah. Allah ya ce alhaqqu min rabbika, gaskiya ne daga wurin ubangijinka, fala takunanna minal mumtarin, kakka zama cikin masu shakka. Kila mun gano wannan da kyau. Annabi Isa sai da ya isharan zuwan manzan Allah, wa idh qala Isa ibn
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة.
Na'am.
ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
Na'am.
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Wa man azlamu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا وهو يدعى إلى الإسلام.
Wallahu.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ta'ala ce wa idh qala Isa ibn Maryama, ka ambata ma al'ummanka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Annabi Isa dan Maryam yake cewa ya bani Isra'ila, ya ku yayin Isra'ila, inni rasulillahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayhi, sannan abinda nazo da shi kuma yana gasgata abinda ke gaba gare shi, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat, na daga at-taura, wa mubashshira, sannan kuma shi mai bishara ne, bi rasulin, ga manzon nan, ya ce min ba'di ismuhu Ahmad, wanda zai zo bayana sunansa Ahmad.
Mashayabo, duk inda aka ambace shi sai an yabe shi. Ismuhu Ahmad. Daga kan Annabi Isa ba a sake wani manzo ba sai Annabi Muhammad. Manzan Allah bisharan Annabi Isa ne. Allah ya ce falamma ja'ahum bil bayyinati, lokacin da ya zo musu da hujjoji bayyanannu, qalu hadha sihrun mubin, sai suka ce sihiri ne wanda yake bayyananne. Allah ya ce kun zalunci kanku, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba. Cikin azzalimai na duniya ba wani ne babba ba fiye da wanda ya kirkira ƙarya jingina ma Allah. Wa huwa yud'a ila al-islam, sannan kuma yana da awon musulunci. Wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, Allah zalimin, Allah ya ce ba shi da mutane azzalimai. Kila mun gano wannan da kyau. Saboda haka siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shi a cikin littafin magabata, cikin Attaura, cikin Injila. A Suratul Fatahi Allah ya ce Muhammadur Rasulullah
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
sallallahu alaihi Na'am.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Sai ya ce
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Sai ya ce
ذلك مثلهم في التوراة.
Haka.
ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه.
Na'am.
يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, lalle Annabi Muhammad manzan Allah. Wannan ayan tana nuna fara aikin Annabi Muhammad a ofishin Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. Allabina ma'ahu, Allah ya ce waɗanda suke tare da shi, ashidda'u 'alal kufari, suna tsananta makafirai, ruhama bainahum, suna da tausayin junansu. Siffa na masu imani, duk wanda ba su ba, ba su haɗa hanya da shi ba, hanyar jirgi daban na mota daban, wallahi baya ganin sassauci, ba sa ganin sassauci a wurinsu. Amma kuma yasu yasu su mummune na haƙiƙa, ruhama bainahum, masu tausayin junansu, ba sa jawo ma junansu fitina. Ruhama bainahum, Allah ya ce mai tarahum ruk'an sujjada, zaka gansu alaman su masu ruku'u ne da sujjada. Wani aiki sai sahabban manzan Allah, alaman su shine ibada. A san ki, a san cinikinki, in kin bari a san kin daina. In kika mutu za a yi misali da ke, a ce mai sanya hijabin nan. Za mu yi misali da ke, a ce mai zuwa makarantar nan. Wata dattijiya muna tafsiri da ita jiya, Allah ya karɓi kwananta. Nan ake tafsiri da ita. Da aka zo mun misalinta, da nan aka misalta mun ita, na gane ta. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce alaman gane su, tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Za a gansu masu ruku'u ne, masu sujada, suna neman falalan Allah da yardansa. Allah ya ce simahum min athar sujud Na'am.
في وجوههم. سيماهم في في وجوههم.
Simahum Fi wujuhihim min athar sujud. Alaman su a fuskar su ne ta gurabun sujada. Kila mun gane wannan da kyau. Sai Allah ya ce zalika mathaluhum fit tawrat. Misalin Annabi da sahabbansa yana cikin Attaura. Wa mathaluhum fil Injil, kai misalin su ma a cikin Injila. A cikin Attaura tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud. Wa mathaluhum fil Injili, misalin su a cikin Injila, kazar'in, kaman shuka ne, akhraja shadahu, wanda ainihin tushensa ya fito, ya fito ɗan ƙarami, aka samu kwano a rufe shi, kar akuya ta zo ta ci, kar wani ya take shi.
Haka suka fara, ana ganin su ƙanana, ƙasƙantattu, wulaƙantattu, ba su isa komai ba. Gina mun gano wannan da kyau. Akhraja shadahu fa azarahu, sai ya karfafe shi, fasta galaza fastawa ala soke, sai ya zo ya buwaya, ya tsaya akan tushensa. Sai ki gari miran da za a sare ta duk sai ta buwaye ku da ƙarin inji, sai an taru za a sare ta. Amma sanda aka dasa ta kuma akuya ma za ta iya cinye ta. To haka siffar sahabbai suke, a farko ana ganin ba kowa ba, daga baya kuma sai gashi su ne kuma Allah ya ɗaga. Kila mun gane wanda kyau. Fastawa ala suqi yujibu zurra, yana ba manoma sha'awa. Duk wasu masu imani suna sha'awar sahabban manzo Allah. Legi bihimul kufar, sannan kuma duk wani kafiri yana jin haushin su. Duk wanda kuga yana jin haushin sahabban manzo Allah, Imam Malik ya ce da wannan ayan arne ne original. Duk masu baƙaƙen kayan nan arna ne, cikakkun arna, domin ana ambatan sai na Abubakar za su zage shi, ana ambatan sai na Umar za su zabace shi, ana ambatan Nana Aisha za su tsine mata albarka, su ce mata karya, Allah ya tsine muku albarka. Ba Aisha ce tsinanniya ba, ku ne tsinannu. Ku saurara jama'a. Abu na huɗu da za mu fahimta a cikin ayan, siffan manzan Allah, ya amurhum bil ma'ruf, yana umurtansu da aiki mai kyau, wa yanhahum anil munkar, sannan kuma yana hana su munkari, yana umurtansu da tauhidi, shine ma'arufi mafi girma. Wa yanhahum anil munkar, yana hana su shirka, ita ce munkari mafi girma, ita ce kuma sharaf ɗin wannan al'umma ta manzan Allah. Ba ki da daraja a cikin wannan al'umma, ba ki da girma sai na jikinki. Matuƙar aka ce ba kya umarni da tauhidi, a ce ‘ya'yanki ba ki taɓa dasa musu aƙidan tauhidi ba, kin zan banza. Ba ki taɓa take musu burki akan shirka ba, kin zan sauna. Kira mini sha-sha-sha, kaga sakare ku taho tare. Allah ya baki ɗan da fidira ta musulunci. Kullu mauludin yulad ala fidratil islam, dukkan abin haihuwa yana zuwa ne a fidiran musulunci. Fa abawahu yuhawidani, iyaye suke maishe shi ba Yahudi aw nasrani, ko su maishe shi ba nasari. Amma ga 'ya'yanki da guru da layu, wani hayye aure da su ya girma a gabanki ya taso, kin zan banza. Khairiyan wannan al'umma amru bil ma'ruf ne da nahi anil munkar, da shi Allah ya fifita da wannan al'umma. Kuntum khayra ummatin
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر ويسارعون وتؤمنون بالله.
Allah ta'ala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne fiyayyin al'umma wanda aka fitar da ku dan amfanin mutane. Allah ya ce ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da aiki mai kyau. Fifikon kenan. Wallahi billahi jama'a, ba mu da wani sharaf da ya kai wannan. Ni ban san wani abin da wannan al'umma Allah ya ɗaga ta da shi ba da ya wuce wannan aiki. Ya amuruna bil ma'ruf, umarni da aiki mai kyau. Allah yana son kullum a ringa ƙara mishi mabiya. Wa yanhauna 'anil munkar, sannan ana hani bar mummuna ake, ana take ma 'yan banza burki. Allah yana son wannan. Daga ana zaro mutane daga duhun shirka, ana ɗora su akan hasken tauhidi. Allah yana son wannan. Siffofin masu imani, ba ki zama wa mummuna ta haƙiƙa sai kin zama mai umarni da aiki mai kyau da hani barin mummuna aiki. Wal mu'minuna wal
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Sai ya ce
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
ويقيمون الصلاة. ويؤتون الزكاة. ويطيعون الله ورسوله. Ina sakamako.
أولئك سيرحمهم الله.
Allah ta'ala ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mummune maza da mummune mata sashin su masoya sashi. Allah ya ce ya amuruna bil ma'ruf, suna umarni da aiki mai kyau. Wa yanhauna 'anil munkar, suna hani barin mummunan aiki. Ba wa mummuna ta hakika sai kin ɗauki wannan sufa. Wallahi da shi Allah zai sa miki albarka. Allah ya ce wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Wa yutu zakata, suna ba da zaka. Wa yudiuna Allah wa rasula, suna bin Allah, suna bin manzon Allah. Allah ya ce ulaika sayarhamuhumullah, tabbas waina Allah zai tausaya musu. Da umarni da aiki mai kyau da hani bar mummuna aiki, da shi Allah yake tausaya ma wannan al'umma. Damuwanku me za ku ci ne yasa Allah ya zare hannun shi akan ku. Kowa ta koma ta kalli 'ya'yanta, ina matsalansu yake da Allah, ta yi ƙoƙarin daidaita ta ga yadda Allah zai tausaya musu. Ba kwa yunwa, ba ki baƙin ciki da su. Duk inda suka fita sai sun jawo miki farin ciki, saboda da an gansu za su suna yin aikin kirki za a ce Allah ya sa ku gama da wancan lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya, in kin mutu ce Allah ya miki gafara. Billahi lazi ba aikin da ya kai shi. Daga ran da babanmu ya rasu ban san wata rana ba, ban san wata rana ba bayan addu'an da mu muke masa, wallahi a hanya kawai za ka haɗu da mutum baka ma yi mishi komai baka je yana Allah ya jikan mai gidan, Allah ya jikan mai gidan, baka yi mishi komai ba. In ko ka yi mishi wani abu ka ji addu'o'i na biye da kai. Ku saurara jama'a, mu 'yan gatan Allah ne. Hatta ahli kitabi nan da muke magana shegantakansu, Yahudi da Nasara, da Allah ya zo a magana ta adalci sai ya ce ba ɗaya su ba dukansu ne 'yan banza ba. Ya ce akwai waɗanda suke nagari. Da ya zo nuna nagartan sai ya ce suna amru bil ma'arufi laisu sawa.
ليسوا سواء.
Je ka.
من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
آناء Sai ya ce يؤمنون
تؤمنون يؤمنون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات.
billahi wal yawmil ويسارعون في Allah ya ce laisu sawa'a, ya ce ahli kitabi ba wai dukkansu ne mutanen banza ba. Kaji magana ta adalci. Ya Allah ya ce cikin su ummatun qa'imatun, akwai wasu al'umma wanda suke tsayayyu, yatluna, suna karanta ayatin lahi, ayoyin Allah, ana allaili, tsakiyar dare, wahum yasjuduna, suna sujjada. Allah ya ce yuminuna billahi, suna mai masu imani da Allah, wal yawmil akhir, suna imani da ranar lahira. Sai Allah ya ce wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da aiki mai kyau, suna hani barin mummuna aiki. Wa yusari'una fil khairati, suna gaggawa wurin aikata alkhairi. Shi yasa idan kuka ga barna kuka yi shiru, Allah ya tsine muku albarka. Da kin ga barna kika yi shiru, kika ga kina da abin da zaki karfafi mutane su daidaitu su bi Allah, kika yi shiru, Allah ya tsine miki albarka.
Lu'ina alladhina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Na'am.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Na'am.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ta'ala ya ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila, Allah ya tsine ma wanda suka kafirta cikin banu Isra'ila, ala lisani Dawud, ta harshen Annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Abinda yasa Allah ya tsine musu albarka, Allah ya ce sabawa da suke da ƙetare iyaka. Kai, mafi girman abin da yasa Allah ya ce musu tsinannu, sai ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'al, ba sa hani akan munkarin da ake aikatawa. In aka ana saba ma Allah, ana tsokalan Allah, masu shirka na yi, masu bid'a na yi, mazinata na yi, ‘yan luwaɗi na yi, ɓarayi na sata, su kuma malaman Yahudu sai su shiru. Allah ya ce labisa ma kanu ya fa'aluna, tur da aikin ku, tur da abin da ku yi aikata. Amru bil ma'ruf, jama'a, yau wannan gaban ya shiga wani yanayi. Umarni da aiki mai kyau, umarni da tauhidi, ta shirka a burki. Wallahi da yawa malamai sun sauka, malamai sun sauka. Lalacewan ta kai lalacewa. Mabarnaci ma wai sai kaga wai malamin sunna wai ya ziyarce shi, mabarnaci. Wannan fa mai rangaji da baya, wani da sunan malinta da sunan sunna wai ya kai mai ziyara. Me za ka je yi wajen shi? Waye baka lasisin ziyartar irin wayannan muyagun mutane, ƙazaman mutane, mulhidan mutane? Waye baka? Billahi lazi Qur'ani bai baka wannan lasisin ba. Sunnan manzon Allah wallahi bata baka ba. Shi lasisin da Qur'ani ya baka, in kaga irin wa'annan mutane, wa idza ra'aita alladhina
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم.
فأعرض عنهم. Na'am, hatta
فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Wa imma yunsiyannaka shaytan.
وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Ma alqawmi Allah ta'ala ya ce wa idza ra'aita alladhina yahuduna fi ayatina, idan kaga wa'inda suke kutsa cikin ayoyin mu, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce fa'arid anhum, ka kauda kai gare su, ba ka ziyarce su ba, ka kyamace su, ka kai musu shan kanshi, ka nuna gari ne. In dai kaga irin waɗannan su kutsa ma tauhidin Allah, su kutsa ma shirka, su ruguje tauhidi. Abinda fa mai rangaji yake kenan. Wai Shehu Aliyu Harazimi ya haɗu da Shehu Tijjani, ya ce kafin haɗu da kai ina da zunubi, zunubi masu yawa, Shehu. Sai Shehu Tijjani ce kaka damu da wannan, yanzu kadde ka yadda ka yi awa ɗaya ba ka yi tunanina ba. Kar ka yadda ka yi awa ɗaya ba ka yi tunanina ba. Don Allah, wane ne ke da matsayin sakan minti ana cikin tunanin shi? Duk Masu imani suna natsuwa ne da ambatan Allah. Allazina amanu
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Sai ya ce
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce allazina amanu su ne wanda suka yi imani, wa tadma inna qulubuhum bi dhikrillah, zukatan suna natsuwa ne da ambatan Allah. Duk ni ba Tijjani yake tunawa ba, duk mummuni na hakika Allah yake tunawa ya samu natsuwa. Allah ya ce Allah ku saurara, bi dhikrillah tadma inna bihil qulub, da ambatan Allah zukata ke natsuwa. In zunubin ma kika yi, Allah zaki tuna. Wallazina idza fa'alu
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Na'am.
ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allah ta'ala ya ce wallazina idza fa'alu fahishata, su ne waɗanda in suka aikata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunan su, Allah ya ce zakarullah, sai su tuna Allah. Amma shi Tijjani sai ce a tuna shi, a bar Allah. Zakarullah, Allah ake tunawa. Irin wannan ƙazaman mutanen ko kuma su ake kai ma ziyara. Wallahi wannan kalma wanda ya yarda da ita, wallahi yana iya fita musulunci. Wani kutsa ma ayoyin Allah fa, yin ma annabi ƙarya ne, dasa bid'a ne da rushe sunna. Ina jin shi yana cewa wai macen da take haida ba za ta yi sallah ba. Muka ce haka ne, mun yadda, amma za ta yi istighfari 70 a kowane sallah. In ta yi istighfari 70, za a ba ta ladan sallan subahi 1000. A zuhur ta istighfari 70, za a ba ta ladan sallan a zuhur 1000. La'asar 70, ladan sallan la'asar 1000. Magariba istighfari 70, ladan sallan magariba 1000. Isha istighfari 70, ladan sallan isha 1000. Kuma ya ce manzan Allah ya faɗa. Irin waɗannan fa wanda manzan Allah ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan, wanda ya yi mini ƙarya da gangar, falyatabawwa a maqaduhu minan nari, ya je ya nemi wurin zamansa a wuta, in ji manzan Allah. Irin waɗannan 'yan wutan in ba su tuba ba, su ne kuma ka kai musu ziyara, ka kai mishi ziyara. Wani kutsa ma ayoyin cin mutuncin manzan Allah ne, kifar da darajar manzan Allah ne. Yana magana akan sahabban Shehu Tijjani. Akwai wani Sheikh Muhammadu bin Arabi Al-Admawi Addasi, yana ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a rana, yana ganin annabi su 24. Duk manzan Allah a cikin sahaban Tijjani, cikin sahabban manzan Allah ba wanda ya samu wannan matsayi. Sai na Abubakar bai samu wannan ba, mu dai ba mu ji ba. Sai na Umar bai samu wannan ba, annabi bai bashi wannan matsayin ba. Sai na Aliyu bai samu wannan ba, annabi bai bashi matsayin ba. Sai na Usman bai samu wannan matsayin ba, annabi bai bashi matsayin ba. Amma wai yana ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam so 24.
Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kiliya ce su a cikin Qur'ani. Allah ya ce lakinin rasul
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Sai ya ce
وأولئك لهم الخيرات.
Na'am.
وأولئك هم المفلحون.
Kai su aljanna. A'adda Allah
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Na'am.
تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
ذلك هو الفوز
ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ta ce lakinin rasul, sai dai manzo, wallabina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi. Sai Allah ya ce jahadu fi sabilillahi, sun yi jihadi a tafarkin Allah, bi amwalihim, da dukiyansu, wa anfusihim, sai ce da kawunansu. Sai Allah ya ce ulaika lahumul khairat, wa'innan su ne suke da dimbin alkhairi. Shedan Allah. Amma cikin su ba wanda yake ganin annabi so 24. Kaga sahabban Tijjani sun fi su. Wa ulaika humul muflihun. Allah ya ce sannan su ne masu rabauta. Sai Allah ya ce a'adda Allahu lahum jannatin, Allah ya musu tattalin aljanna, tajri tahtiha al-anhar, wanda koramu ke gudana a ciki, khalidina fiha. Allah ya ce in sun shiga za su dawoma a ciki. Zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Ku saurara jama'a, yanzu sahabban Tijani sun fi sahabban manzan Allah. Me wannan aƙida wai kuma shine za a kai mishi ziyara? Wallahi baka da lasisi. Wa idza ra'aita alladhina yahuduna fi ayatina fa'rid anhum. Allah shi ka kauda kai gare su hata yahudu fi hadithin gairi, har sai sun kutsa cikin wani magana wanda ba wannan ba na cin mutuncin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci. Hatta yahudu fi hadithin gairi. Allah ya ce in ma yunsiyannaka shaytanu, idan shaydan ya mantar da kai. Allah gwanin bayani, saboda Allah shi ya yi mu, shi ya san maƙiyinmu, kuma ya san target ɗin maƙiyinmu, ya san da wane maƙiyinmu zai yi amfani, shine shaidan. Hanyoyin da shaidan zai bi ya ragargaza addinin musulunci shine mutumin kirki ya je ya zauna da mutanen banza. Allah ya ce to idan shaidan ya mantar da kai, fala taqud ba'da dhikra. Allah ya ce kar ka zauna tare da su bayan ka tuna, kar ka kuskura ka zauna da su. Wala taqud ma qaumi zalimin, ko ma li qaumi zalimin. Allah ya ce kar ka zauna tare da mutane azalimai. Kuma billahi allazi in ka zauna da su, duk wanda ya ziyarci irin wa'annan, ku jira ku gani, wallahi sai abubuwa guda huɗu ya same shi. Fadl bin Iyad yake cewa man ahabba sahibul bid'ati ahbata Allahu amalahu. Duk wanda ya je ya zauna da dan bid'a, ya ce Allah ya bata aikin shi. Ka zauna da shi kawai, Allah ya bata aikin ka. Domin kai masa ziyara, ka zauna da shi, yana nuna ƙaunansa, yadda da abin da yake kai. Dan Fodiyo ya ce yadda da kafirci mai kafirci, yadda da ɗan bida'a, yadda da bida'a bida'anci ne. Su kuma in bida'a Allah ya bata aikin su. Qul hal nunabbi'ukum
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Na'am.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا ويحسبون أنهم يحسنون.
صنعا.
Sai ya ce
أولئك
jaza'uhum jahannam.
أولئك جزاؤهم جهنم
bima kafaru.
بما كفروا.
Ulaika jaza'uhum jahannam ko?
أولئك جزاؤهم جهنم بما كفروا.
Fala nuqimu
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
أولئك الذين حبطت
أولئك الذين حبطت أعمالهم.
Fala nuqimu
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Allah ya ce qul hal nunabbiukum bil akhsarina amala, bana ba ku labarin wayanda suka yi asaran ayyukansu ba. Idan ba ku san su ba, Allah ya ce allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, sune wanda aikin su ya ɓaci tun rayuwar duniya. Wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna suna, suna zaton aikin da suke yi mai kyau. Allah ya ce ulaika jazaohum jahannam. Allah ya ce waɗannan sakamakon su wutar jahannama. Ulaika allazina kafaru
بآيات ربهم.
Allah ya ce waɗannan su ne wanda suka ƙaryata ayoyin ubangijinsu.
ولقائه.
Wa liqa'i, suka ainihin ƙaryata haɗuwa da Ubangiji.
فحبطت
Allah ya ce fa bidata amaluhum, sai Allah ya bata ayyukansu.
فلا نقيم لهم.
Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Allah ya ce ma'auni ma ba za mu yi je musu. Abu na farko kenan, duk wanda ya je ziyarci dan biɗa, wallahi abin da zai taso da shi kenan. Abu na biyu shine zai taso bai da fasaha, bai da hikima. Domin ya ce wa man jalasa ma'a sahibul bid'ati, duk wanda ya zauna da ma'abocin biɗa, lam yu'til hikima, Allah ba zai ba shi hikima ba. Kuma abin da ya faru da wancan malamin kenan, ya je gyaran gira ya rasa ido, sai gashi yana tattauna da wannan ɗan biɗa, ba ƙalubalantan shi yayi ba. Wallahi ban zuwa in zauna gaban mai rangaji, wallahi ban ƙalubalance shi ba, ba ƙalubalanta, balma littattafan barnan haka shi malamin ya karɓa ya haska aka ɗauka. A ƙarshe shi mai rangaji ya ce to zan baka ɗariƙa, ya ce to ni ma zan baka izala. Akwai dolancin da ya wuce wannan? In ɗariƙa bayarwa ake, izala bayarwa ake yi. Akwai dolanci da rashin hikiman da ya kai wannan? Ka zauna a gabansu su baje kolin bid'ansu, kai baka iya tallata sunna ko kwara ɗaya ba. Wallahi Fadl bin Iyad yayi gaskiya. Kai ku saurara ku ji. Abu na uku da yake karo da shi duk wanda ya je ya zauna da ɗan biɗa shine zai rushe musulunci. Fadl bin Iyad ya ce wa man waqarra sahibul biɗa faqad ana ala hadamil islam. Duk wanda ya girmama ɗan biɗa, ya ce wallahi ya taimaka ne wurin rusa musulunci. Domin yanzu yadda ya kai ziyarar nan, duk ɗaliban shi yanzu ya haska musu mai rangaji. In shi yana da ilimin da zai iya kyamata su kuma fa ya rushe musulunci. Ina jin wani yana cewa irin waɗannan malaman, Allah ya ƙara musu daraja, ya ƙara musu albarka, ya ji ɗan iyayenka, ba wani abu a zuciyan shi, ya zo ya ziyarci mai rangaji. Tuntuni bai sanya maka albarka ba. Duk da'awan da ka yi, ka koyar da sallah bai sa ma albarka ba, ka koyar da bin iyaye bai sa ma albarka ba, ka shajja'a a karanta da Qur'ani bai sa ma albarka ba. Duk karantas wanda kai shekara da shekaru bai ma addu'a ba, sai yau da ka je ka girmama wanda Allah ya wulaƙanta shi. Fadl bin Iyad yayi gaskiya. Abu na huɗu, duk.
Duk wanda ya je ya zauna da ɗan biɗa, wallahi musamman in ba ɗalibin ilimi ba ne, wallahi sai ya rudar da ki, sai ya sihirce ki. Wa inna minhum la fariqan.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم في الكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Sai ya ce Sai ya ce Allah ya ce wa inna minhum, Allah ya ce lallai daga cikin ahli kitabi, Allah ya ce la fariqa, Allah ya ce akwai su ɓangare cikin masu da'awan mahalinta, Allah ya ce akwai su ɓangare yaluna alsinatihim fil kitabi, suna karkatar da harasansu, haka ne ko, a cikin littafi, litasabuhu min alkitabi, makaranta ba sai kai zatan yana cikin littafi, wa ma huwa min alkitabi, ya ce alhali ba cikin littafi.
ويقولون هو من عند الله.
Yanzu wancan hadisin da ya ce annabi ya faɗa ne mai al'ada, ai sai ki sha, tunda an ce istighfari sai ki sha, yana cikin littafi. Yace idan ta yi tsarki ta zo ta yi nafila raka'a biyu, ta karanta Fatiha da qul huwallahu kafa uku, tana yi Allah zai gafarta mata zunubanta gaba ɗaya. Litasabuhu min alkitabi, Allah ya ce wa ma huwa min alkitab, ba ya cikin littafi. Wa yaquluna huwa min indillahi, za su ce daga Allah ne, wa ma huwa min indillahi, alhali ba daga Allah ba ne. Wa yaquluna ala allahi alkadhiba, suna faɗin ƙarya ne ga Allah, wa hum ya'lamuna, alhali suna sani. Annabi ce ina mai kalami la sihir. Ku saurara. Saboda haka malamai, na ji daɗi ga shugaban malamai. Shugaban malamai, ka tara malaman yankin nan su ji tsoron Allah. Al'ummanmu na cikin wani yanayi, a ceto su. Wallahi je muna tattaunawa da wani, ya ce mun malam, haɗarin shiru da aka yi akan karantar da tauhidi don jin tsoro da musamaha da mujamala ya sa wasu da yawa matayen wallahi sun koma bin bokaye. Ya ce ba ka da garanti don kaga malami ka ce matan shi ba ta zuwa gidan boka. Har kai shugaban malamai ba garanti. In dai za a jinkirta, in dai za a daga burki wurin karanta da tauhidi. Kuma wallahi tallahi soyayyan yana ƙarƙashin koyar da tauhidi. In kana son jama'an su soka, su ƙaunace ka, wallahi ka ɗauko karantaswa daga miƙati. Kuna ganin dai Annabi Ibrahim da ya karantar da tauhidi, sai da Yahuda suka ce nasu ne, Nasara suka ce meye nasu. Me yasa? Saboda ya yi adawa. Sai da Allah ya ce ai koyi da shi. Qad kanat lakum iswatun hasanatun.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده.
Na'am. Na'am. Annabi Ibrahim sai da ya kafa
إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء.
Na'am, alarama.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
At-takbir. Masu da'awa, ku je ku yi tadabburin ayoyin nan. Sai da yayi bara'a.
Da ya bara'a da Yahudawa, ya bara'a da Nasara, ya bara'a da mushrikai, sai Allah ya cusa musu kuma ƙaunan shi. Amma in ka koma kana bin masu sabo, innal ladina yuhadduna Allah war rasula
إن الذين يعادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
Kataballahu la'aghlibanna.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي.
Sai ya ce
إن الله قوي عزيز.
La tajidu qauman yu'minuna billahi
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من عاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وزينهم وأيدهم بروح منه.
وأيدهم. Ce ka alarama.
ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Suwaye?
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Na'am, ulaika ika hizbullah.
أولئك حزب الله.
Ala.
ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Ba lokaci, da kun ji ayoyin nan ku gane wallahi abin da muke kai a kujerar nan ba mu ha'ince ku ba, ba mu ha'ince ku ba, kuma wallahi ba za mu ha'ince ku ba. Duk abin da yake ƙarya ne, wallahi duk wanda ya karkace ma siratul mustaqima, wallahi sai mun tona masa asiri, kuma ba ma shayi mu yi magana akan shi, kuma wallahi ba abin da za su yi mana. Saboda haka shugaban malamai ya zo, na yi nisa ina raddi, ga kuma lokaci ya yi, kuma kun san innal muslimina ne me wal muslimat, ga maza can su ma sun kosa su shigo. To Allah ya muku albarka, su ma ya ma mazan albarka, ya saka ma shugaban malamai da alheri. Sati mai zuwa Allah ya sa ya zo mana, sai mu ƙarike wannan aya, ko muna ƙarike ta sai mu bashi kawai, ba za ta ɗauke mu minti 20 ba. Kun ga ayan ba ta ƙaru ko ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.